Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Silar Halacci, wallafar Jamila Umar. Daddagewa Ahmad yayi ya ƙwace jikinsa bayan muryar Samiha ta gama shiga kansa. Da sauri ya miƙe yana binta da kallo cikin fitar hayyaci. Ganin halin da take ciki ne yasa ya kau da kai yana kiran sunan Allah. Kansa ya bi da kallo kafin ya zabura yana salati. Rigarsa ya gani a yashe, ya yi saurin ɗauka ya saka. Ya kintsa kansa gaba ɗaya, ya fara waige-waige yana neman kiɗin motarsa. Wayarsa dama a mota ya barta, gaba ɗaya ya gama ruɗewa, mafita kawai yake so ya samu na fita daga ɗakin. Ganin haka ya sa Samiha ta miƙe tana rangaji ta nufa Ahmad. Ta faɗa jikinsa ta fashe da kuka tana faɗin, "Please Ahmad, kar ka juya min baya a wannan lokacin. I need you." Sauran saka hannu yayi da ƙarfi ya ture ta, sai ta koma kan gado ta kwanta. Ya kalle ta da ranannin idanuwansa da suka tara kwallar bakin ciki da takaici. Sauran sake miƙewa ta yi za ta ƙara rarin moshi. Ai kuwa bai tsaya yi mata komai ba, ya wanke ta da wani lafiyayyen mari wanda sai da ta koma kan gadon ta kife. Zafin marin ne yasa sai da ta yi haɓo, hancinta da bakinta suka fara yoyon jini. Cikin tsoro Samiha ta ɗago kanta ta lakuto jinin da ke bin hancinta ta kalla kafin ta mai da kallonta wajen Ahmad wanda ke kallonta cike da tsana. Cikin muryar kuka take furta, "Kamare na Ahmad, ni ka ɗaga hannu kamara?" Yana fitar da hucin takaici ya ce, "Eh, an mare ki ɗin, ko za ki rama ne?" Ya faɗa cikin kallon tsana da dana sani. Miƙewa ta yi a zuciye tana faɗin, "Ba zan rama ba, amma ka sani wannan marin ya ƙara taɓarɓara komai. Na ratse har ga Allah Ahmad, sai na mallake ka. Babu wanda ya isa ya hana zuciyata abin da take so. Kowane ne shi kuwa bai isa ya hana ni cikar burina ba." Shi ma ta so mata yayi cikin ihu yana faɗin, "Ki dukkan abin da kika ga dama, ba zan hana ki ba. Haba dan Allah, anya kina da imani a cikin zuciyarki kuwa Samiha? Ke mace ce mai mutunci, in kina da kima da daraja zaki wulaƙanta aure? Idan kin san darajar kanki da na iyayenki kuma kin san mutuncinki, zaki fara aikata abin da kika aikata? Wallahi tar da ke, yau ɗin nan na yi nadamar saninki a rayuwata Samiha, domin saninki bai amfane ni da komai ba sai nadama da dana sani da bakin ciki. Ba zan taɓa yafe miki ba tunda kika sa na taɓa ki ba tare da ke ɗin halali na bace. Kin cuce ni kuma kin cutar da kanki, kuma haƙƙin aure ba zai bar ki ba Samiha, matuƙar baki tubar wa Allah ba kuma baki nemi gafarar Abba ba." Bata bari ya sauke numfashi ba, ta ɗaga mai hannu tana faɗin, "Ya isa, na ce ya isa haka Ahmad. Ka faɗi dukkan abin da ke ranka game da ni, ba zan hana ka ba, amma ka taɓa tambayar kanka wace irin rayuwa na gudanar bayan rabuwar mu? Ka taɓa tambayar kanka na samu jin daɗin rayuwa ko kuwa na samu nutsuwar da kowace mace ke samu a gidan aure?" Ta faɗa hawaye suna zubar mata kafin ta duka gaban Ahmad tana faɗin, "A yau shekara ta na 29 da haihuwa. Shekara ta aƙalla 10 ana min kallon macen aure wacce ke jin daɗi. Amma abin da ba a sani ba, arziki ne kaɗai ya yi min rumfa, amma a zahirin gaskiya ba na cikin jin daɗi saboda sanka. Na yi rayuwar kunci Ahmad saboda kai, na kasa bawa mijina haƙƙinsa na aure. Ni ma mace ce, ina buƙatar namiji a tare da ni. Wallahi Ahmad, na fara gazawa. Kai nake buƙata a cikin rayuwata, da kai kaɗai nake mafarkin shimfiɗa rayuwar jin daɗi. Don Allah ka duba raunina ka taimake ni, kada ka juya min baya." Ta faɗa tana shishshekar kuka. Tsayawa yayi yana kallon ta cike da mamakinta da kuma mamakin kalamanta. Kai ya gyaɗa kafin ya ce, "Za ki zama asararriya Samiha, matuƙar baki nemi gafarar Abba ba. Kin zauna da shi shekaru 10 kina azabtar da shi, kuma kike tunanin Allah zai barki? Ya kamata ki gane haɗuwa ta da ke kaddara ne, rabuwar mu kuma rubutacce ne. Ashe ba za ki karɓi kaddarar da ta same ki ba? Samiha, ya kamata ki dawo cikin hayyacinki, ki gane tsakanina da ke kamar tazarar ƙasa da sama ne. Mun yi wa juna nisa, nisan da ba za mu taɓa kasancewa a tare ba har gaban abada." Ya faɗa kafin ya wuce ta. Jakarta ya ɗauka ya lalubi kiɗin ɗakin, kiɗin motarsa kuwa a nan ƙasa ya gan shi a yashe, ya ɗauka ya wuce. Da sauri Samiha ta miƙe tana faɗin, "Please Ahmad, come back." Haka take ta faɗa tana kuka kafin ta ƙarasa ya buɗe ƙofar ya fice da sauri kamar zai kifa. Nan bakin ƙofar ta sulale tana faman kuka, lokaci ɗaya kuma tana kare ƙirjinta da ke bayyana a waje. Ahmad da ya fita ruɗe cikin tashin hankali haka ya fito harabar hotel ɗin yana ta haɗa hanya. Baban Iman da ke tsaye a wajen motarsa shi da abokinsa wanda ya rako suna magana ya ga Ahmad ya fito a gaggauce, da kallo ya bi shi cikin mamaki. Dama tun da suka fito yake bin motar Ahmad da ke fake a gefen tashi da kallo, yana tunanin wannan motar Ahmad ce, to amma menene ya kawo shi hotel? Wata zuciyar ta ce kila dai ba motar tasa ba ce. Yana cikin wannan waswasin ne sai ga Ahmad ya fito a gaggauce yana haɗa hanya. Ganin sa yasa ya ƙura masa ido, lokaci ɗaya yana kwala mai kira.
Tsabar yadda Ahmad ke cikin tashin hankali, ko ji bai yi ba balle ya gani, shi yasa bai ma lura da baban Iman ba balle ya ji kiran sunansa da yake yi. Da zafa zafinsa ya buɗe ɓangaren direba ya shiga, ya kunna motar, ya yi mata ribas, ya fice daga wajen da gudu kamar zai tashi sama. Baban Iman ya bi motar da kallo cikin mamaki, sannan ya juyo yana cewa abokinsa, "Ikon Allah, to menene ya faru?" "Abokin aiki na ne, tare muke aiki da shi wajen Alhaji Bashir Wambai." Abokin nasa ya ce, "Allah sarki, kila an bata masa rai ne." Kai kawai baban Iman ya gyaɗa masa ya bar maganar. Ita ko Samiha bata tsawaita kukanta ba, ta miƙe ta koma cikin ɗakin ta saka rigarta. Lokaci ɗaya ta maida after dress ɗin jikinta, tana kuka haka ta sakalo mayafinta a saman kanta, ta sori jakarta, bayan ta saka takalmanta ta fito daga ɗakin ta sako. A hanzarce wajen reception ta nufa, ta mika musu makullin ɗakin ta fice tana share kwalla. Baban Iman da suka yi sallama da abokinsa ya koma ciki, shi kuma ya shiga mota yana ƙoƙarin kunna motar, kamar an ce ya ɗago sai ya ga Samiha ta fito daga cikin hotel ɗin tana share kwalla. Ido ya ƙura mata yana kallanta. Idan bai manta ta ba, kamar amaryar Abba ya gani. Ƙara zuge glass ɗin motar yayi yana kallanta. Da yake inda ta yi fakin motar ta bai da nisa da tasa, yana kallanta tana share kwalla, ta buɗe ɓangaren direba ta shiga. Tare da kafin ta tashi motar ita ma ta fice daga harabar hotel ɗin da gudu kamar dai yadda Ahmad ya fita shi ma. Baban Iman da ya mutuwar zaune ya dafe kansa yana jin zufa. Allah ya sa ba zargin da mutane ke wa Ahmad ba ne ya tabbata na yana cin amanar Alhaji da mu'amala da matarsa. Idan bai manta ba, ko jiya sai da ya kwaɓo wasu yaransa a kasuwar Kwari suna zancen wai ko da yaushe tana ofis ɗin Ahmad. Ya rasa ta ina labarin ya fita, kila daga ma'aikatan mall ɗin ne. Tabbas biri ya yi kama da mutum, domin alamomi da dama sun bayyana haka. In ko haka ne, gaskiya Ahmad ya bashi mamaki kuma ya ɓata wayansa. Bai taɓa zaton samunsa da haka ba, yadda mutane da dama suke yaba irin nagartarsa. Uwa uba kuma yarda da Abba yayi da shi fiye da kowa. Ai ko bai duba komai ba, ya duba Abida da ke matsayin matarsa. Yar da zaune a cikin motarsa yana tufka da warwara kafin ya tashi motarsa shi ma ya fice daga wajen cike da tashin hankali da taraddadi kada abin da mutane ke zargi ya tabbata, amma yana da babban yaƙinin amaryar Abba na da alaka da zuwan Ahmad wannan hotel ɗin. Tunda Ahmad ya bar hotel ɗin, motarsa ke zagaye titunan da ke shimfiɗe a garin Kano, ya rasa ina ma za shi a daidai wannan lokaci. Yana tafa ne kawai kamar gangar jikinsa baya tare da shi. Idan ya tuna abin da ya faru tsakaninsa da Samiha sai ya ji kamar ya fashe da kuka. Zuciyarsa tana ta tafarfasa kamar kirjinsa zai fito waje saboda tsananin tashin hankali. Baya so ya koma gida saboda bai san me zai ce wa Abida da kaka ba idan suka gan shi cikin wannan halin, kuma baya son komawa ofis domin bai san da wani ido zai kalli sauran ma'aikatan wajen ba. Gani yake yi kamar kowa ya san abin da ya aikata. Shi yasa ya zaɓi ya zagaye garin Kano kawai akan ya koma gida ko ofis. Kamar wanda ya fara zarewa, a zahar da la'asar duka a hanya yake tsayawa ya yi ta. Abinci kuwa ya kasa sawa cikinsa komai. Yana hanyar zuwa gidan kawu Maude don ya duba shi ya samu wayar Abba, sai jikinsa ya amsa. Kasa amsa wayar yayi saboda kunya da bakin ciki. Yana gani har ta katse amma bai iya ɗaga kiran ba. Sai da ya sake kira kana ya samu gefen titi ya yi fakin ya ɗaga kiran yana faɗin, "Barka da yamma, Abba." Daga can ɓangaren Abba ya ce, "Yawa Ahmad, kana ina ne?" Cikin ina Ahmad ya ce, "Ina gida." Abba ya maimaita, "Gida kuma? Lafiya kuwa Ahmad? Gani na zo neman ka aka ce wai ka fita tun ɗazu." Da sauri ya ce, "A'a, lafiya lau Abba. Gani na fito zan dawo, ina fatan lafiya." Abba ya ce, "Lafiya kalau, dama akan maganar zuwa duba kamfanin Alhaji Mande da muka saka hannun jari ne, to ya kira ni ya ce ya kamata mu zo na ga yadda abubuwa ke tafiya." Ahmad ya sauke numfashi yana faɗin, "Shikenan Abba, bar na ƙarasu." Da aka suka rabu ya gangara motarsa zuwa mall ɗin, ko da ya je ya tarar da Abba da Baban Iman a harabar wajen suna jiransa. Jikinsa babu ƙwari ya fito daga motar, tun daga nesa Abba da Baban Iman suka saka masa ido. Shi Abba mamakin ramar da Ahmad ya yi masa ne a cikin idanuwansa, shi kuma baban Iman yana kallonsa ne lokaci ɗaya yana karantar yanayinsa, har Ahmad ya ƙaraso suna kallonsa. Bai damu da kallon da baban Iman ke binsa da shi ba, ya fi damuwa da na Abba, cike da kunya da nauyi, ya sunkuyar da kansa ƙasa yana ƙoƙarin rankwafawa. Abba ya yi saurin saka hannu ya ɗago shi yana faɗin, "Ahmad, ko ba ka da lafiya ne ban sani ba?" Da sauri Ahmad ya girgiza kai yana faɗin, "A'a Abba, lafiya ta ƙalau." Abba ya girgiza kai yana faɗin, "A'a, ba ka da lafiya Ahmad, ko kuma wani abin ne yake damun ka, kaga ko yadda ka rame?"
Ko kuwa idona ne Nura? Duba ka gani da Allah, dama Ahmad haka yake? Ya faɗa yana dafa kafaɗar Ahmad. Baban Iman da ke kallon Ahmad ya ce, yallaɓai, gaskiyarka, a kwanakin nan Ahmad duk a firgice yake, na raya da fahimtar haka, kuma ko na masa magana sai ya ce min wai babu komai. Ya kamata ka bincike shi, kila akwai abin da ke damunsa wanda baya so kowa ya sani. Ya faɗa yana kallon Ahmad ɗin wanda ya sunkuyar da kai ƙasa. Abba ya saki numfashi yana faɗin, haba, ko da na ji wannan ramar taka ta yi yawa Ahmad, wai me ke damun ka ne? Ko ka nemi wani abu ka rasa ne, ko kuma wani abu kake so? Kar ka damu, kawai ka sanar da ni ko me kake buƙata, ni kamar mahaifinka nake Ahmad, zan iya yi maka maganin damuwarka in dai bai gagare ni ba. Ahmad ne ya ji kwallasan taron masa a kwarmin ido, ya yi saurin maidawa yana faɗin, Allah Abba, babu komai. Da da shi da na gaya maka, kawai ina ga stress ne yake damuna. Ya faɗa yana sunkuyar da kansa ƙasa. Da kallo Abba ya bi shi kafin ya yi ajiyar zuciya ya ce, ka tabbatar babu abin da ke damunka? Da sauri Ahmad ya gyaɗa kai yana faɗin, eh Abba, da akwai da na gaya maka. Numfashi Abba ya fesar ya ce, shikenan. Jin haka yasa Abba ya sauke numfashi. Baban Iman na kallon sa cikin wasu tunane-tunane, Abba bai karasa ciki ba. A nan suka gama magana akan sati mai zuwa za su tafi Abuja su su uku domin gane wa idansu inda suka saka dukiyarsu. Ya shiga mota, direba ya ja shi zuwa State Road gidan Samiha, domin dama yau din a gidanta yake, da gidan Hajiya Rabi yake dama. Ahmad bai bawa baban Iman damar jansa da wani hira ba, ya wuce ofis ɗinsa kawai domin kwata-kwata ba shi da walwala balle har ya saki jiki ya yi wata magana. Baban Iman dai yana ta tsoron kada zargin da ake yi wa Ahmad ya tabbata, shi kansa ba zai ji daɗi ba. Amma yana ji kamar ya yi wa Ahmad ɗin magana ko matashiyar kan maganar. Shi ma bai tsaya ba, ya shiga motarsa ya koma kasuwar Kwari, daga nan zai wuce gida. Ahmad bai koma gida ba sai bayan sallar magariba. Duk ƙoƙarinsa na kada Abida ta fahimci wani abu sai da ta fahimta, amma bai yarda ya bata wata kafar tambaya ba. Abinci kaɗai ya ci, yayi wanka, ya koma ya kwanta, ya ce mata jikinsa ke ciwo. Cikin tausayi ta zauna gefe tana masa tausa cike da tausayi. Idanuwansa na limshe amma ba barci yake ba, kunya ce da tausayin Abida suka lulluɓe shi. Yanzu ya za ta yi idan ta ji abin da ya so shiga tsakaninsa da matar mahaifinta? Ba da wannan ƙarfin gwiwar domin Allah kaɗai ya san da wani fuska Abida za ta kalle shi. Samiha kuwa da kuka ta koma gida, haka 'yan aikinta suka ganta ta shigo tana kuka, jaka a hannu, mayafi a hannu, suna ta yi mata sanda zuwa, ko ta kansu bata bi ba. Ta haye sama abinta, kan gado ta faɗa tana kuka mai cin rai kamar za ta shiɗe. Na bakin cikin abin da Ahmad ya yi mata, sai da ya bari ya gama tayar mata da sha'awa kana ya juya mata baya. Kuka take ta yi har bata san tsawon lokacin da ta ɗauka ba, da ƙyar ta iya miƙewa ta faɗa ban ɗaki ta yi wanka, ta canja kaya zuwa riga da skirt na 'yan kanti. Ƙasa ta sauka ta saka aka haɗa mata ti ta sha, ta koma ɗaki ta yi sallar azahar ta kwanta. Har aka yi la'asar ba ta farka ba, sai ta ji Abba na tashinta ne ta miƙe, fuskar ta ya kumbura saboda tsabar kuka. Cikin mamaki Abba ke faɗin, subhanallah, gimbiyata, menene ya faru kuma na ga fuskar ki ta kumbura? Kallonsa ta yi cikin takaici da baƙin ciki kafin ta ture hannuwansa da ke kan cinyarta. Ta sako daga kan gadon tana faɗin, koma menene ba ka da matsala da hakan, ta faɗa kai tsaye tana gyara kalbar da ke kanta, tana ƙoƙarin mai da band ɗinta da ya warware wajen barci. Cikin mamaki yake binta da kallo kafin ya miƙe cikin rawar jiki yana faɗin, gimbiya, wai me ya faru? Allah dai ya sa ba ni ne na ɓata miki rai ba. A zafafe ta ɗago tana kallon sa kafin ta ce, eh kai ne, na ce kai ne, ko yana da wani babban maƙiyin da ya cutar da rayuwata ne irin ka Alhaji Bashir? Ta faɗa tana sakar masa manyan idanuwanta da suke zubar da ƙwalla. Jikinsa ne yayi sanyi, yayi baya yana nuna kansa ya ce, ni ne kuma maki wanda ya cutar da rayuwarki yau kuma Samiha? Cikin ƙunar rai Samiha ta ce, ƙwarai ma kuwa da gaske, na gaji da zama da kai, ina maka yaƙe da dariyar dole ne amma kana cutar da ni. Kawai malam ne na gaji, ka aure ni ina yarinya baka ji kunyar haka ba. Kuma baka taba tunanin lokacin da ka aure ni ina da wanda nake so ba ko kuwa bani da shi. Baka taba tunanin tambaya ta zama da kai ina cutuwa ko kuwa bana cutuwa ba. Sannan baka taba tunanin iya tsawon shekaru 10 baka taba kusanta ta ba. Shin a ina nake samun mai ɗebe min kewa? Shin iskanci nake yi? Mata nake bi ko kuwa maza? Shaye-shaye na fara ko kuwa wata harkar banza? Ina kai duk baka taɓa yin wannan tunanin ba, kawai kanka ka sani, baka san kowa ba, kai dai kawai na zauna da kai a haka, ko da ba zan ƙaru da komai ba. Kuma ko da ni ɗin ina cutuwa da zama da kai, babu abin da ya dame ka. Akan menene zaka raba ni da mai sona wanda na yi mafarkin rayuwa da shi na har abada? Ka san iya burukan da muka ci ni da shi kuwa? Na za mu rayu tare kuma mu mutu tare. Amma rana tsaka ka zo ka wargazar da wannan cikar burin namu, ka taɓa tunanin wani kunci nake ciki kuwa? To bari ka ji na gaya maka.
Shekaru 10 da muka yi tare ban taɓa jin daɗin zama da kai ba, na rayu cikin takaici da baƙin ciki da ƙuncin zuciya ne. Amma kai kana ganin ka tara min komai na jin daɗin rayuwa, kuɗaɗe, gidaje, motoci, kai kana ji a jikinka da zuciyarka ka gama bani komai na jin daɗin rayuwa ko? To wallahi bari ka ji na gaya maka, waɗannan duka abubuwan ni ba sa gabana, kuma ba su taɓa burge ni ba. Ina zaune da kai ne saboda biyayya ga iyayena, amma an kawo lokacin da na gaji da zama da kai. Ina buƙatar soyayya, ina buƙatar Ahmad ɗina a cikin rayuwata, kuma na yi alƙawarin ko menene zai faru a wannan karan sai na samarwa da kaina farin ciki. Eh, ƙwarai kuwa farin ciki, ta faɗa tana nuna shi da yatsa, tana wani danne bakinta, gefe ɗaya kuma hawaye ne suke kwaranya daga idanuwanta. Tunda Samiha ta gama gaggaya wa Alhaji Bashir waɗannan maganganu, ta shige ban ɗaki, yana zaune a gefen gado ya dafe kansa, kowane amo na sautin maganar Samiha yana dukan ƙirjinsa. Yana tunanin cewa dama Samiha akwai wanda take so amma mahaifinta ya ɓoye masa har ya bashi aurenta. To tabbas in dai haka ne, laifin na Alhaji Muhammad Argungu ne, domin shi bai taba gaya masa cewa Samiha tana da wanda take so ba. Sai gaba ɗaya gwiwarsa ta yi sanyi, jikinsa duk ya saki. Shi mutum ne da ya san darajar ɗan adam, yana da dattako da tausayi, baya son ya danne haƙi ko kaɗan. Shi a zatonsa a zamansa da Samiha na shekaru 10 yana ƙoƙarin sauke nauyinta da ke kansa, ko haƙƙinta da baya saukewa shi ma ita ce ba ta da buƙatar hakan shi yasa. Amma duk duniya ya san babu wanda zai fi shi kulawa da ita. Kawai sai ya tashi a sanyaye ya fita daga ɗakin, ya tafi ɗaya bedroom ɗin, ya ɗauki waya ya kira Alhaji Muhammad Argungu. Bayan sun gaisa sai yake tambayar sa, abokina, abin da kai gaskiya ban ji daɗin sa ba, baka kyauta min ba samsam. Ya ce, na me fa, menene ya faru? Ya ce, ashe dama ka san cewa lokacin da ka bani auren Samiha tana da wanda take so, amma ka raba ta da shi ka yi mata tayin aure na, me yasa ka yi haka dan Allah? Alhaji Argungu ya miƙe a firgice, Hajiya Mairo tana zaune kusa da shi, ta ga ya miƙe yana faɗin, haba Alhaji, me ya shigo da wannan maganar kuma yanzu, menene ya faru? Ya ce, babu abin da bai faru ba abokina, ban ji daɗin abin da ka yi ba, babu kyau ka danne wa mutum haƙƙinsa, duk da Samiha ‘yarka ce, amma ya kamata ka bata dama, ba wai ka nuna mata ƙarfin iko, ka takura rayuwarta ko ka tilasta mata ba. Ka sa na zo na aure ta shekaru 10 ina zaune da ita cikin ƙuntatawa. A ruɗe ya ce, haba Alhaji, wani irin shashanci ta yi maka ne, wani irin rashin hankali ta yi maka? Ai na ɗauka yanzu kun wuce wannan kai da Samiha, shekaru 10 fa ba kwanaki 10 ba ne. Alhaji Bashir ya ce, haka ne, amma kai kake ɗaukan haka. Ya ce, wai menene ya faru? Ya ce, babu komai. Kawai ya katse wayar cike da tashin hankali. Hajiya Mai take tambayar sa, lafiya kuwa Alhaji? Nan ya faɗa mata komai da ya faru, hankalinta ya ƙara tashi sosai, ta ce, na shiga uku na lalace, wace magana kuma ta fito da shi kwanan nan Samiha? Haba, ba dai Samiha bata manta da Ahmad ba har yanzu? Ya ce, to ga zahiri kuwa kina gani? To wai shi Ahmad ɗin ma ta san asalinsa ne? Ta ce, oho, tun lokacin da suka tashi daga nan suka sai da gidansu ni ban ƙara jin wani labarinsa ba. Ya ce, shashancin banza da rashin hankali, maza maza ki kira ta a waya ki ja mata kunne, idan za ta zauna a gidan mijinta ta zauna, idan ba za ta zauna ba to ita ta sani. Duk shekarun da suka ɗauka tare ba ta fito da wani iskanci ba sai yanzu, to ta shiga taitayinta ko kuma ranta yi mugun ɓaci. Hajiya Mairo ta ce, ai haƙuri za ka yi Alhaji, zan kira ta insha Allahu na yi mata magana. Ita kuma Samiha a can ɓangaren ta tana cikin banɗaki zaune tana rusa uban kuka, sai ta gaji da kukan dan kanta, sannan ta share hawayenta, ta yi wanka, ta ɗauro alwala, ta fito ta yi sallah. Tana kan darduma tana sallah, a ranta kuwa tana jin cewa wannan karan shine damarta ta ƙarshe. Wallahi ta yi alƙawarin ko kowa zai san abin da yake faruwa tsakaninta da Ahmad ta yarda, sai dai kowa ya sani, matuƙar za ta samu cikar burinta. Dan ta yi alƙawarin ba za ta taɓa sanya akan wannan maganar ba, wannan karan sai ta cimma burinta a kansa. A ɓangaren Ahmad shi ma gaba ɗaya abin da ya faru tsakaninsa da Samiha ya kasa ɓacewa a cikin ƙwaƙwalwarsa. Gani yake yi kamar ya ci amanar Alhaji, gani yake kamar mutane suna ganin abin da ya faru a tsakaninsu, duk ya kasa sukuni. Sai dai yana ƙoƙarin dannewa saboda Abida kada ta fahimci halin da yake ciki. Washe gari da zai fita aiki sai da ya biya ya sauke Abida a asibiti don zuwa awo. Ya ce idan ta gama ta kira shi zai zo ya ɗauke ta. Ta ce a'a kar ya damu, idan ta gama za ta hau a Daidaita Sahu ta koma gida. Suka raba a nan gurin ya tafi ofis ɗinsa. Tunda ya ƙarasa ofis ɗin ya zauna shiru ya zabga uban tagumi cikin rashin kuzari da walwala yana tunanin mafita. Komai yana yin sa ne kawai cikin rashin kuzari da ƙarfin hali. Ya rasa ina zai tsoma ransa da zuciyarsa ya ji sanyi. Wayarsa kuma tun jiya Samiha take kira. Gaba ɗaya ya saka ta a silent saboda baya so Abida ta fahimci wani abu akan yawan kiransa da ake yi a waya.
Ita kuma Abida ta fahimci cewa ana yawan kiransa a waya, amma sai bata kawo komai ba. Tana tunanin ƙila daga gurin aikinsa ne, amma abin da ta fahimta, baya son ɗaukar wayar, da an kira ma sai ya maida ta silent. Ita abin da yake bata mamaki shine mijinta yana cikin damuwa amma ya kasa gaya mata me ke damunsa. Wata zuciyar ta ce, Abida, ya kamata ki saka ido akan Ahmad ki fahimci me ke damunsa, tunda kin san cewa ba zai gaya miki abin da ke damunsa ba. Nan kuwa ta ce ta bi shawarar zuciyarta domin ta yi alkawarin za ta saka ido a kansa har ta fahimci halin da yake ciki. Bayan sati guda Samiha bata sake fita ko ƙofar gida ba, tana gida tana jinyar zuciyarta sakamakon Hajiya Mero da ta kira ta a waya ta yi mata kaca-kaca. Ta buɗe mata wuta kuma ta ce maza ta dawo cikin hayyacinta ta san me take yi. Wani irin iskanci ne za ta fito mata da shi? To wallahi mahaifinta ya ce idan bata zauna a gidan mijinta ba sai yayi mugun saba mata. Nan ta fashe da kuka ta ce, haba momi, ke fa mace ce, kin san ciwon ya mace na ya mace ne. Yanzu abin da kuka yi shekaru 10 kuna tsammanin zan iya mantawa ne? Kuna can kuna murna, kuna jin daɗi, kun aurar da ‘yarku tana cikin jin daɗi saboda tana cikin daula. Kun ɗauka cewa arziki da ƙyale-ƙyalen duniya shine kwanciyar hankali da jin daɗin rayuwa. Ba ku taɓa tunanin cewa kun tauye min haƙƙina ba ne momi. Tunanin ku cewa ina cikin kwanciyar hankali, ina jin daɗin rayuwata, ban da damuwar komai a gabana. A tunaninku kun aura min mai kuɗi mai tarin arziki. A tunaninku ya gama wadata ni da dukkan wani abu na jin daɗin rayuwar duniya, babu abin da na nema na rasa daga gare shi ko? Kuma kun ɗauka cewa saboda ina auren shahararren ɗan kasuwa, ina saka suturu masu tsada, ina hawa motoci masu tsada, ina zaune a dan ƙararren gida da ya wadatu da kayayyakin more rayuwa, ina yin dukkan abin da na ga dama shine farin ciki ko? Ba ku taɓa tunanin cewa akwai abin da na rasa a rayuwata ba. Ina cikin farin ciki ne ko kuwa aka san haka? Babu wanda ya taɓa tambaya ta a cikin ku. Sai kuma ku ce ina cikin kwanciyar hankali momi, to bana cikin kwanciyar hankali. Duk tsawon wannan shekaru na rayu ne cikin baƙin ciki, cikin kunci, kuma na rayu cikin fargaba da rashin jin daɗin rayuwata. Ban taɓa zama cikin farin ciki ba tun da kuka yi min aure, amma ban taɓa nuna muku ba. Na daure na danne zuciyata duk dan na faranta muku, kuma ina yi muku biyayya. Amma a cikin ku babu wanda ya taɓa lura da haka. Momi, ba ku taɓa ɗauka kun tauye min haƙƙina ba ko? Kun ɗauka kun cika rayuwata ne fal da farin ciki. To tun da kuka yi min aure ni ban taɓa yin farin ciki ba. Ban taɓa jin na cika cikakkiyar matar aure ba har yau momi. Wani irin bala'in sanyi jikin Hajiya Mai Rayayi ta ce, to Samiha, duka waɗannan maganganun na menene? Tana ci gaba da kuka ta ce, momi, ina buƙatar soyayya a tare da ni. Idan na ci gaba da zama da Alhaji zan cutu domin ba na son sa. Na yi muku biyayya iya biyayya. A wannan karan wallahi na zaɓi rabuwa da shi don samun cikar burina. Ta ce, to idan kika rabu da shi uban wa za ki aura Samiha? Tana kuka lokaci ɗaya ta saki murmushi ta ce, momi, na ga Ahmad ɗina, Ahmad ɗina yana tare da ni. Wallahi momi na ga Ahmad ɗina kuma shi nake so. Kuma wallahi shi zan aura, da shi zan zauna. Tana gama faɗa wa Hajiya Mai Rahaka kawai ta kashe wayar. Hajiya Mai Rakuwa salati ta saka tana riƙe da wayar galala a hannunta ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ina Samiha ta ga Ahmad ɗin? Ta faɗa tare da ƙara dayalin nambar Samiha. Tana ta ringin amma Samiha bata ɗauka ba. Haka ta gaji da kira ta haƙura. Tun daga wannan lokacin ta dawo mata da mikin abin da ya faru. Kullum ta shige ɗaki sai ta yi kuka. Alhaji Bashir kuma tun daga wannan lokacin ba ma ya san yana wata doguwar magana da ita saboda yana ganin kamar cewa ya cutar da rayuwarta. Duk ya shiga tashin hankali, shi kansa damuwa ta yi masa yawa. Ko Hajiya Rabi ta kasa gane kansa kwata-kwata. Lokacin da ya koma gidanta ta gan shi yayi tagumi, a sanye ta zauna kusa da shi cike da damuwa ta ce, "Wai Alhaji, me ke damun ka ne?" Ya ce mata babu komai. Ta kalle shi cike da kulawa ta ce, "Na ganka kwanaki biyun nan duk kayi wani iri kamar ba kai ba." Ya ce babu komai, ya ki gaya mata. A tunaninsa yana ganin ta yaya ne zai iya bawa Samiha farin ciki. Tsakani da Allah ai ya cutar da ita. Shekaru 10 fa ba wasa ba ne. Ya cutar da rayuwarta. Ya kamata a ce ya san abin da zai yi a kai. Amma idan har ya ci gaba da zama da ita, ya tabbatar bai kyautata mata ba, ya ha'ince ta kuma bai yi wa kansa adalci ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.